To me kake tunani? Yaushe ka fara zargi na Ahmad? Yaushe muka fara irin haka da kai?
Kinga, da Allah bana buƙatar wata doguwar hayaniya. Kawai ki je sai kin dawo.
Kai? Me mutumin nan yake nufi ne? Ga wannan kaɗan ci kafin in ƙarasa abincin.
Kankana ce.
Ita ce.
Ba a ƙi ta mutum ba, in ji Hausawa.
Ya dai?
Sukari kika samu da ne?
Sukari kuma? A cikin kankana?
To sai in ajiye cokalin.
In ka sauke ka ci da hannu kenan.
A'a. Kina nufin ina santi ai.
Saboda me zaka fasa ci da kawai na ce ka yi santi?
A to ni sai in ajiye in fasa ci.
Yi haƙuri. Ka ci.
To bari in ci wannan ne ta kuma ko gishiri kika sa mata.
Lallai kam. Wannan abu ya yi daɗi.
Zuma.
To ka san meye ne? Ina zuwa bari na dubo girki na kar ya ƙone.
A eh, gara ki ce ki nemi girki domin wayannan ba za su ɗauke ni ba.
Mai gidana na kaina. Yi haƙuri, ka ji? Abincin ya kusa ƙarasawa saura ɗan kaɗan. Ya na ga ka tsaya, ka ci gaba da cin
Wai me yake shirin faruwa a gidan nan ne?
Ina jin ka, mai gidana.
Shin akwai wani abu ne wanda nake miki marar daɗi? Ina so ki gaya min gaskiya. Ko na yi miki laifi ne?
Ba komai, me ka gani?
Ina so ki gaya min. Ina miki wasu abubuwa ne a cikin gidan nan na munanawa kika kasa gaya min?
Babu komai, kai ma ka san idan ma ka min wani abu za ka riga ni sani ai.
To in tambaye ki,
Ina jin.
shin za ki iya rabuwa da ni?
Wannan wace irin magana ce?
Cewa na yi za ki iya rabuwa da ni?
Ni wallahi ban san lokacin da ka koyi irin waɗannan ƙananan maganganun ba. Don Allah, don Annabi ka daina irin wannan abun. Me yake damun ka ne?
Ba za ki gane ba ne ba.
Ni dama ba na so na gane. Kaga, don Allah ka kwanta kai bacci. Ni bacci nake ji. Idan ma akwai wata magana ma tattauna akan ta gobe da safe. Don Allah ka kwanta, ni bacci nake ji.
Mai jego. Ta ɗan tsotsa.
Na gode, kamar ka san mace mai ciki tana buƙatar shan wannan abu.
Ina ganin lokaci yayi da ya kamata a ce yanzu kin haifa masa ɗansa ko ƴarsa.
Ta yaya haka za ta faru? Bayan ka san cewa bani da ciki, ƙarya ce kawai muke shirya masa.
Shi yasa na ce ba kya cin ribar zance. Ya kamata ki gane wannan fa aiki na ne.
Ni fa ban gane gaba ɗaya zancen ka inda ya dosa ba. Me kake shirin aikata masa?
Ha. Ki sa ido, za ki gani da idonki. Wai yanzu kimanin wata nawa ya kamata a ce haihuwarki?
To gaskiya daga lokacin da na je na same shi, na ce mai ina da ciki, yau za a kai kimanin wata 7 zuwa 8 kenan fa. Kaga ya ci a ce fa na haihu.
That's good. Yanzu ne wasan zai fara.
Kamar yaya? Ka taɓa ganin inda aka je wasa babu 'yan wasa?
Nabila, ai ni da ke mu ne 'yan wasan. Shi ku Ahmad shi ne ƙwallon. Inda bugo miki fasin sai ki garo min shi sai in sashi a raga.
Mugu ne kai wallahi.
Ke ma muguwa ce, nan da ke muke. Yanzu abin da ya fi kamata mu nemo masa ɗa ko ƴa wanda suka kai kimanin wata 8.
Kai dai. A ina za mu nemo mai ɗa? A yanzu. Ina za a samo mai ɗa?
Nabila, ake samun yaro a bola, ballantana ga kuɗi. Ni ne fa, haba, har ɗa ko ƴa zai wahala.
Kuma fa gaskiya ne, da kuɗinsa za a je a sai ɗa a kai masa.
Ko ƴa.
Mugu ne kai fa wasa-wasa.
Mustapha, ina ganin idan muka tura kayan nan a kan lokaci, za mu fi samun yadda muke.
Eh, tunanin da nake kenan ni ma yanzu ina so in duba stocks ɗin na ga me da me ya rage mana a store, sai mu ga yadda ya kamata mu tura musu kayan. Ni ba wannan ne ma abin da nake ta tunani ba. Shiru baka yi min maganar Nabila ba, ya ake ciki ne?
Ai tun daga lokacin da ta nemi naira miliyan 2 nan, lokacin da ta ce min za ta je gida goyon ciki na bata. Har yanzu ban sake sa ta ido na ba, yau kimanin wajen wata 7 kenan fa zuwa 8.
To amma kuma kai baka tuntuɓa ba, ai kamata ya kaɗan baka ji yaya ake ciki.
Ni? Neme ta. Ni da nake neman maraba da ita, ta riga ya ta tafi. Ko me zan bibiye ta? Ni fata na ma ina ma a ce mata mutu.
Ba na yake ji ba. Sharrin mutum. Mutumin da ya maka haka kar wani abu ya sake biyo baya.
Ai kawai ni tunda na riga yanda Allah ya sa ta nemi maraba muka rabu, ta yi tafiyar ta ta je can kuma ina ne.
Malam Ahmad, ba fa a rabu da bukar ba. Ya kamata ka gane cewa fa akwai jininka a tattare da ita. Kaddarar ta sa a baya aka samu wani abu ya shiga tsakani har ta haifa maka ɗa, kada ta je ta jefa ɗan kuma a cikin wani yanayi na daban da ba haka ake fata ba.
To ɗan da shari'a bata yarda da shi ba, me zan yi da shi? Tunda shari'a ma bata yarda a samu ɗa ta wannan hanyar ba, ni ba na damar rasa shi. Kawai dai na bar ta ne domin ta je ta biya buƙatar ta. Shi ne kawai, domin mu rabu lafiya.
Gaskiya ne, akwai ranar da za a rama kowa hakkinsa.
Gaskiya ne.
Ya magana madan kuwa?
Masu ta kira na wai ta dawo daga asibiti, shi sa ma nake ta so in je in ci abinci.
Ko an fara zuwa awo ne?
Kai dai baka rabo da zolaya. Ina mu ina wani haihuwa, kaga karatu take yi, haihuwa ba yanzu ba. Kawai.
Ai to da zai haɗa biyun, ga karatun kuma ga reno, ko ba kawai ba da wani abu ba. Da haihuwa ko ba
To, dai ba dai yanzu ba. Allah dai ya samu dace.
Ranki ya daɗe. Yau kimanin shekarar mu 5 kenan da aure ni da mai ɗakina. Amma Allah bai nufe mu da samun haihuwa ba. Hakan yasa nake ta ganin da mi ta zama ba mu da wanda zai zo ya amfani arzikinmu. Gwara mu nemi wanda za mu tallafawa, mu riƙe shi a hannunmu. Wala Allah idan Allah ya dube mu da irin wannan abin da muka yi, ba mamaki nan gaba mu Allah ya ba mu namu mu samu.
Wannan gaskiya ne. Hakan da ka yi dabara ce mai kyau.
Gaskiya ne. Shi sa muka kawai ba inda ya fi kamata da mu zo sama da gidan marayu. In Allah ya sa muka samu ɗa ko ƴa, kin ga sai mu riƙe su ma mu zama musu uwa da uba, ko ba haka ba?
Ki taimaka ranki ya daɗe. Ba ni da wani buri tun kafin na yi aure da ya wuce in mallaki 'ya'ya. Na yi alƙawarin ko nawa ne zan biya ki. Burina kawai a rayuwata na mallaki yara ko da ba nawa ba ne ba. Gashi kuma burin nawa ya canza.
Ki daina kuka 'yar uwa. Ni ma nan da kika gani mareniya ce. Ban da uwa, ban da uba. Wani ne ya ɗauke ni, ya ilmantar da ni, ya bani rayuwa mai inganci. Gashi yanzu ni ce nake jagoran marayu 'yan uwana. Ai ku na san dacin maraici.
Allah sarki. To, mu dai a taimaka mana.
Wannan abun da kuka zo da shi, muna yi ba wai ba ma yi ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Amma kamun mu ce za mu yi komai, sai mun yi bincike, mun gano ko ku su waye, menene sana'arku, da halayenku, ku mutane ne masu inganci, sannan mu san abin da ya kamata mu yi.
Ah, wannan ai ba matsala. Mu mutanen kirki ne wanda duk za a tambaya na tabbata ba za a samu akasin haka ba. Ni da kika gani ba yanda ba a yi da ni ba unguwarmu. Ga matata a tsaye da ni kansila na ce ni ba na so. Aka da aka ce in kansila ya min kana a tsaye da ni ce amma na ce ni fa ba buƙata ta kenan ba. Babban buƙata ta ni da matata mu dai mu gama da 'ya'ya ko ba haka ba?
Wallahi mu mutanen arziki ne.
Wannan kuma bincike ne zai nuna haka. Idan muka yi bincike, bincike shi zai tabbatar mana ko ku su waye. Don ba yadda za mu ɗauki ɗa ko ya mu ba mutum ba tare da mun bincike a kan shi ba.
Ba matsala. Yanzu za a yi binciken ne ko a'a sai yaushe?
Wannan mu ne da alhakin zaɓen lokacin. Ku kanku ba za ku san lokacin da za mu yi ba. Don haka za ku je, za ku dawo sati mai zuwa, za ku ba mu adres naku da inda kake aiki da wajen da matanka take aiki. Saboda haka ga wannan. A nan za ka sa duk abubuwan da ya kamata. In ka gama saboda haka ka iya miko shi.
Ba matsala. Mu fatan mu dai ai dai a samu dai ɗan. In dai za a samu abin da ake so ai ba wannan ba matsala ba ne. Gashi ko?
Masha Allah, ku dai ku tsarkake zuciyanku. Domin zama da wanda ba dolenka ba, sai dai haƙuri. Lamarin maraya yana da girma, domin yana da bambanci da wanda yake da iyaye. Riƙonsa yana da lada a wurin Ubangiji.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ai mu ne da godiya da kuka taimakawa. Sai dai fa idan aka samu akasi, za mu yi gaggawan ɗaukan mataki a kai, domin sai mun haɗa da hukuma.
Ba matsala. Ba matsala. In dai za a samu ɗan, ai ba matsala. Eh, ba matsala insha Allah. Ba matsala. Ba matsala.